Yadda labari yake zuwa mana kuma bisa zargi cewa awakin nan ma sauran yaƙin Sudan ne aka yi gwanjonsu aka ɗibo su, wanda masana harkar
Ka ji tsoron Wannan abu da mai girma gwamna kai ya ƙara tattalin arzikin jihar Kano gabaki ɗaya.
Ka ci minti, ka ci minti ɗaya.
Mai girma gwamna Abba ka cika gwarzo.
To kafin ka gaya mana gwarzatakar da yayi, kafin ka gaya mana gwarzatakar. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake dawowa cikin shirin namu na Zo da Hujja daga gidan tashar talabijin namu na Express Television Network, wato ETN. A tare da ni akwai ɗan majisigan Jingau, ko a faɗi complete sunan ne gaba ɗaya?
Shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa, kuma PRO na ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano.
To daga ɓangaren hannun dama na kenan, daga ɓangaren hannun hagu na kuma akwai Nura na Annabi, ko shi ma zaka faɗi sunan complete?
Sunana Nura na Annabi, sakatare na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ta jihar Kano.
To Malam Nura na Annabi, da kai zamu fara, ko da kuma ko da shi shugaban ƙungiya Gyara Targaɗe.
Ai, ko da ni ma a ciki ne, ko da ni ma.
Lokacin jam'iyyar ku ta baya, bari mu faro tun daga farko har zuwa yanzu. Jam'iyyar ku ta APC, ba zan ce jam'iyyar ku ta baya ba, da ta shuɗe, gwamnatin da ta shuɗe a jihar Kano. Su ɗan miji suna ganin cewa ku a lokacin kamar ba a wani taimaki 'yan jam'iyyar ku ba, ma'ana 'yan jam'iyyar ku ba su wani taimaki kansu ba har zuwa lokacin da kuka ƙare ta.
A galabaice aka basa abin tausayi.
A cikin lokacinsa, menene inkarin da za ka yi akan wannan, ko kuma kana da hujja da kake ganin za ka kare wannan lafazi da yi?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. A wannan tambayar da kai na ji daɗi. Mu a jam'iyyar APC, lokacin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Ludayinsa ke kan ɗau, 'yan jam'iyyar APC, musamman mu masu magana a kafafen yaɗa labarai, 'yan gwagwarmaya, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode.
Ana akan wannan zance da ake na taimakon 'yan jam'iyya. Shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komin zafinsa. Nura da Annabi ya yi magana kan cewa
Mamanta da Nura na Annabi, na ji duk abin da ya Bari in faɗa wa al'umma yanda abin yake.
To ba to kana da inkari kenan akan abin da yake faɗa. To.
Mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, babu mutumin da ya mayar da mutane ɗan adam cikakkun mutane masu ‘yanci kamar Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Shi ne gwamnan da farkon shigowarsa gwamnati ya ɗibi maza da mata wa'anda suna da sana'o'insu amma ba su da yanda za su iya tara kuɗi su yi aure, ya aurar da su. Shi ne gwamnan da ya shigo gwamnati ya ɗibi yara ɗalibai a jihar Kano aka kai su ƙasashen duniya daban-daban su je su samo experience na ilimi daban-daban. Shi ne gwamnan da Alhaji Abba Kabiru Yusuf ɗin nan shi ne wanda ya maida 'yan midiya cikakkun mutane suka tsaya da ƙafarsu. Shi ne gwamna guda ɗaya tilo wanda in ka zagaya jihar Kano makarantun firamare da sakandare daban-daban ana yabawa ana jin daɗi. Shi ne gwamnan da guda ɗaya tilo wanda izo ya tarar da bashi na 'yan fansho sama da naira biliyan 16, mai girma gwamnan jihar Kano yanzu duka ya biya su, kowa yana murna.
To wai duk wannan lissafin da kake yi kana ba shi hujja ne kan cewa an taimaki kun taimaki 'yan jam'iyyar ku?
Shi ne gwamnan da tarar da Na Nura na Annabi. Kana ji, lalura ce ta sa zan yi wannan shirin da shi. Dan koyo ne. Har kawo yanzu na Annabi bai ma san yadda ake gudanar da wannan sabab tamu ta siyasa ba. Ni ne wanda nake koya mashi. Kuma biyayyar da yake min ci ma ta sa ne da zan yi wannan shirin da shi. Kuma gashi ma a nan gurin yanzu ina cin gyaran shi, ina koya mishi. Maganar taimakon mutanen su na 'yan rediyo da ya ce an yi a baya, su 'yan rediyon suna nan, ni sai in kama rediyon rikodin ɗin mutanen su sama da mutum 100 wanda suke iyo suna wayyo Allah ba a taimake su ba. An taimake su daga rasa gwamnatin su zuwa yanzu mutanen su suke ta tsalle suna dawowa cikin jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya, kuma muka yarda da su muka zauna a cikin su.
To baka ganin wannan canji ne na siyasa da ya canja yanzu?
A wancan lokacin Inda an taimake su irin su Zawa'i da a wancan lokacin da suke cikin wancan gwamnatin, a zo a gama wannan gwamnatin, duk da dai muna zargin shi aƙida ce bai da ita, ya tsallake ya zo ya koma cikin su, ya komo cikin mu na NNPP Kwankwasiya. Inda an taimaki wa'annan mutanen sa kai yanzu ma ba sa iya hamayya Alhaji. Alhajin ana maganar sallah ba a magana. Alhaji Abba Kabiru su shine ya zo da tsarin da ɗan wasa mai ɗan ƙwallo lafiya, mai kallo lafiya, kuma ake buga ƙwallon ƙafar kuma kowa yake fahimta. Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya gwangwaje 'yan fansho suna murna, yau kuɗi ya shiga kasuwanni, ana ta jujjuyawa, ana ta aure aure, ana neman lafiya da kuɗaɗe da kaza da kaza da kaza. Mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ce an daina yankawa 'yan fansho da ma'aikata albashinsu. Mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yarda A ninka albashin ma'aikata. Shi ya fara karɓar duk arewa, shine ya fara karɓar mafi ƙarancin albashi na naira 71,000 da wani abu. Alhaji Abba Kabiru na zo suna wannan magana. Alhaji, in ba wanda ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala ba, in ba wanda bai fahimci kanshi ba, babu wanda zai zo Alhaji Abba Kabiru su ya ɗauko wannan tsarin. Manoma ya taimake su ana munna, da madamanmu suna can ana yashewa, titunanmu suna nan ana ta aiki da ƙananu da manya. Alhaji Abba Kabiru Yusuf shine wanda ya saka al'ummar jihar Kano a cikin alkhairi. Asibitittuka sun yi kyau, makarantu sun yi kyau, wanda su a zamanin su irin asibitin Hasiya Bayero kwacewa suka yi, aka ce wai an mallaka wa wani gantalalle a siyasa, wanda muka je muka matsa mawuya aka karɓo su.
To kafin mu dawo kan lokacin lokacin da muka ɗauka ya ciki mu je sai ka ba da ansa.
Wa'annan mutane suna zo suna can suna suna bakin magana sun taimaki mutane.
Nura da Annabi, kaji dan maji sigan Jingau, wanda yake shine shugaban ƙungiyar wato Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, yana maganar cewa gaba ɗaya a lamari na magana akan harkoki na siyasa wanda suka shafi abubuwan da mutane ake tattauna akan su, yana maganar cewa ma akwai koyo a cikin maganganun da kake yi.
Komai
Me zaka ce da wannan?
Ba mamaki. Ai Ai kuma kullum ɗalibai ne.
Wato ka yarda cewa kai
Ɗalibi ne.
A'a, ni ɗalibin rediyo ne.
shi ka da shi To.
Ni ɗalibin rediyo ne. Har yanzu akwai iyayenmu a rediyo waɗanda suna jin maganganun ka za su ce wane ɗalibi ne. Ni har yanzu ɗalibi Ina koyo.
Mu ne ai. Iyayensa.
Amma ka
To yanzu ka yarda cewa kenan abin da ya faɗa cewa kai ɗalibin sa ne kenan ko kai ɗalibin rediyo ne?
Ka kalle ni. Ka kalle ni, ka kalle ni, ka kalli Mudi Siga. Maganar ɗalibci a siyasar rediyo, Alhaji, ai ka san the difference is clear.
Ta ci baɗi.
Sannan maganar wannan ƙarin albashi da yake yi, ai muna tare da ma'aikata. Ina so in gaya maka duk jihohin nan sun yi ƙarin albashi kashi 71, naira 71,000 mafi ƙarancin albashi. Amma billahi azimu la ilaha illa huwa, gwamnatin jihar Kano ba ta yi ba. Gwamnatin jihar Kano ta yafa wa ma'aikata wani abu akai wanda in ka ɗau scale ɗin, ni in ka bani a matsayina na administrator zan iya muka breaking ɗin scale ɗin.
Suna fa jin.
Yanzu kana so ka ce kenan To Idan masu kallon mu suna so su fahimce ka yanzu, idan masu kallon mu suna so su fahimce ka,
Breaking scale yadda ya kamata. An yafa wa mutane wani abu.
Kar ka ɓata wa gwamnati suna.
kana so ka ce kenan abin da ake cewa kaso, wato kaso mafi karanci din na kana so ka ce kenan wasu ya fawa aka a cikin albashin nasa, amma ba ya kai wannan matsayin da aka ce an ƙara ba.
71,000 ba da ake magana. Masu sauraro suna kallo na, waɗanda har waɗanda albashi ya suka dogara ga albashi suna ji na, billahi azim yau daren yau duk wanda aka wani abu
Harshen ka Harshen ka alƙalin. Kana jin
To To mun ce ka ci lokacin ka, ka ci lokacin ka, mun ce muke da dawowa kowa.
barka ji. Wallahi barka ji. Wallahi ya fi minti uku yana magana.
Harshen ka alƙalin ka, za ka ɗauki mataki a kanka.
Na ina gaya maka
Ai sai ta biyu muka
Kana da hujja Kana da hujja ko?
ya fa musu akai bai kai adadin ba. Yanzu maganar awaki da suke ta ƙwarai kuwa.
Kana da hujja ko?
Ni ko nake da hujja. Yanzu waɗannan awakin da aka bayar ake ta ihu an ba da awaki, an ba da tallafi.
To shi
Na rantse ma da Allah, muna zaune labari ya zo mana akuya ce ta ƙwace daga cikin akuyan da aka bayar.
To kafin ka gaya mana ina akwai ta kasance ta je, bari in muka dawo sai ka gaya mana ina ta ƙwace ta je. Mu ji sigan Jingau, ga abin da ya magana cewa gaba ɗaya ma ya fi albashin kuka yi da kuke kake ta masa magana, kana kawo mai hujjojin cewa ai gaba ɗaya wannan albashi kun je kun ƙara shi, kun saisaita komai, ana morasa.
Kaga na farko, na gode wa Allah da bai musanta biyan kuɗin 'yan fansho da muka yi ba.
Ya fashi ne kuka yi.
Na kuma gode wa Allah da bai Musa cewar an daina yanke wa ma'aikata wannan kuɗaɗen.
Shi ma zan zo kansa. Shi ma zan zo kansa, duk zan gaya maka.
Sannan na gode wa Allah da iya da cewar asibitin Hasiya Bayero gwamnatin jihar Kano ta karɓo shi kuma ta mai da shi kama a waje.
Duk zan zo kan shi.
Sannan na gode wa mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf bisa yadda aka kawo wa'annan awakai da taurarruka. Ka san akwai ɗan taure, akwai taure, Alhaji.
To wato daban-daban ne kenan. A yadda kuka siyo su kuka raba su ga al'umma.
Aka kawo Taurika masu girmuka, na gaya maka. Aka kawo 'yan mata, awakai 'yan mata, Alhaji. Aka haɗa wannan auren. In aka ɗauko awakai akuya manya-manya guda biyu ko uku, sai a ɗauko namijin taure jarumi. Nan take ana haɗa su, dama an ba su magunguna daban-daban. Maganin mazan daban, maganin matan daban. In Allah ya yarda shekara mai war haka yanzu, duk cikin wa'anda aka ba waɗannan, sai ka je, in ka je wani garin ma sai ka dinga tura dabbobi za ka dinga wucewa. Arziki ya zo, Alhaji.
To me fa'idar ku na ba da awakai?
Fa'idan mu na ba da awakai shine ita arewacin Najeriya gaba ɗaya, ba ma Kano ba, daular malam daular Usmaniya ce. Kuma mu noma da kiwo muka gada, Alhaji.
Kana so ka ce kenan abin da aka ce
Mutanen da aka ba wa wa'annan tumakin, ina mai tabbatar ma da cewa ita akuya tana da asali ma a addini, Alhaji.
Naman akuya yana daga cikin naman da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi so, Alhaji.
Sallallahu alaihi wasallam. To minti ɗaya ɗaya ne dama.
Kuma kiwon wannan akuyar ina mai tabbatar maka da cewar hannun jari ne mai kyau, wanda awakai ne wanda guda ɗaya ta haifan ma 'ya'ya huɗu, wata ta haifi uku, wata har biyar ma, Alhaji, tana fitowa.
Kiwon da muka yi. To kaga masu kallon mu, kun ga yadda kowa ya faɗi nasa hujjoji ya kuma kawo nasa hujjoji a turmi ɗimi ɗaiɗai da aka yi ko aka kwara komawa wani turmi ɗaiɗai ɗin. Wanda aka Minti biyu biyu, wannan ma ya minti 2, sannan aka sake dawo minti ɗaya ɗaya.
Eh, Zaura ba zai sanata.
Za mu ba da rabin minti ga kowa.
Ta nake minti 3 uku.
Za mu ba da rabin minti. Ai saboda lokaci, babu da lokaci.
Ai yanayin
Yanzu za mu baka rabin minti ka rufe. Shi ma sai mu jiyo mu bashi mu ba da rabin mintin dai, saboda in aka samu wani lokacin kuma sai ku sake dawowa, sai kowa ya sake zuwa wajen, saboda in aka tafi aka zo da
ɗaya
Ai, an fara tunani da shi.
hujjoji ai abin sai ya fi abin nan ko ina ganin rabin mintin ka.
To bari na je kan maganar yan fansho da ya ce ban musa ba. Ai yan fanshon da yake ikirarin mai girma gwamna ya taimaka ya biya su kuɗin fanshon su. Irin tsofaffin yan fanshon da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kwashe kuɗin su je gine-gine da su ne. Da suka zauna, waɗansu ma sun mutu, waɗansu magadan nasu ma sun mutu, waɗansu ba a san ma wa za a ba kuɗin ba. Irin su ya zaɓo mai girma gwamna ya ce bari ya biya irin waɗanda aka yi musu wancan tsohon mikin aka biya su. Mutane nawa ne suke kukan yanzu ba fanshan?
Ka fa fahimtar da al'umma yanda abin yake.
Alhaji.
Kar ka faɗa musu son zuciya.
Ni nake abin da nake faɗa kenan, iya abin da na sani.
Wannan wanda tsohon
Ina gaya maka gaskiya.
Ana lokacin sa.
Sannan maganar yana shiga lokaci na.
bari.
Sannan abu na biyu, maganar dabbobi da yake cewa an raba, na rantse maka da girman Allah, waɗanda aka ɗau awakin nan aka bawa, yadda labari yake zuwa mana kuma bisa zargi cewa awakin nan ma sauran yaƙin Sudan ne aka yi gwanjan su aka ɗebo su, wanda masana harkar lafiya ma sun ce wa'annan awakin ko mahaifa ba su da saboda
Ka ji tsoron Allah.
To kafin mu to wataƙila in mun tashi dawowa ka ga mana inda mahaifar ta kasance.
sinadarin uranium duk ya cinye wa'annan. Ai ka ce za a dawo.
Eh, za mu dawo, in kun samu lokaci sai ku sake dawowa.
To ai sauran hujja ɗaya, akwai abu guda ɗaya da ya ce ban karya gaɓar ba.
To yanzu ka bashi a cikin lokacin sai ya Baka bashi ba.
Ban bashi ba. Ban bashi ba.
To a masa adalci, a masa adalci.
A bashi.
Rabin mintin ka.
Rabin minti na shine ina jan hankalin na Annabi Nura na Annabi da shi da 'yan koransu da kuma iyayen gidansu wa'anda suke sa su suke faɗan maganganu na son zuciya akan gwamnatin kirki, gwamnatin Alhaji Abba Kabiru Yusuf, gwamnatin da ta ɗauko ta hanyar taimakon kasuwanci, gwamnatin da ta ɗauko hanyar taimakon ilimi, ilimi ana munna, 'yan kasuwa suna munna, gwamnatin da ta taimaki harkar lafiya, asibitittuka aka ce an gode, gwamnatin da ta taimaki ma'aikata, ma'aikata suka ce sun gode. Wa'annan yaran 'yan koren siyasa su dinga zuwa su dinga faɗa musu maganganu, ba za mu lamunci wannan abun ba. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar musu cewa Kano ta tsakiya babu sanatan da yawa da yake abun da ya dace duk Najeriya kamar sanatan mu Kano ta tsakiya.
Yanzu bai ci rabin mintin ba? Yanzu bai ci rabin mintin ba. Bai ci
Babu kuma sanatan da ya saka al'umma a cikin ukubar da ake kuka da ita, ake wayyo Allah, kamar yadda zargin ya ƙarfi kamar Sanata Barau Jibrin.
To kafin
Sanata Barau Jibrin, za ka yi bi babu.
To kafin Za mu sake ba da wani lokacin in ya so.
Za ka yi bi babu.
Sai masu kallon kun gani ta kasance, za mu sake ba da wani lokacin in ya so sai su zo. Ai a to ai
Ai akan wannan sanatan nashi da yake maka
kun kowa ya kai kowa ya kai lokacin.
Ai, Kaga Kaga ya zo ramayan
Masu kallon mu, haka ta kasance, kuma za mu zo satin domin ku ƙara kawo mana wasu hujjojin.
Allah ya
Salamu alaikum.